Ganduje ya taya Tinubu murnar lashe zaɓe. NBC ta ci tarar gidan talabijin na Arise maƙudan kuɗaɗe. APC ta gode wa 'yan Najeriya bayan samun nasarar Tinubu. Bazoum na Jamhuriyar Nijar ya taya Tinubu murnar lashe zaɓe.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Sunana Nura Muhammad. Gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya kwatanta sabon shugaban Najeriya da aka zaɓa, Bola Ahmed Tinubu, a matsayin ɗan kishin dimokuraɗiyya. Gwamna Abdullahi ya bayyana haka ne a yayin taya Tinubu murnar lashe zaɓen shugaban ƙasar Najeriya da ya yi a zaɓen shekara ta 2023. A cikin wata sanarwar da sakataren watsa labarai ga Gwamna Abdullahi Umar Ganduje, Abba Anwar, ya fitar, ya ce Ganduje ya yaba da irin jajircewar sabon shugaban da kuma sauran mutanen da suka tsaya wajen ganin sun cimma nasara. Ya ce Bola Ahmed Tinubu jajirtaccen mutum ne da ke son ci gaban ƙasa da kuma al'umma saboda irin ayyukan da ya yi a faɗin ƙasar. Ganduje ya ce jajircewar da Tinubu ya yi na tsawon shekaru wajen ganin tabbatuwar dimokuraɗiyya a Najeriya shi ya saka aka ga ya dace ya mulki Najeriya. A ƙarshe ya ƙara da cewa tabbatuwar 'yan Najeriya cewa zaɓaɓɓen shugaban ƙasar zai yi aiki tuƙuru wajen ganin ya shawo kan matsalolin da ƙasar ke fuskanta. Gwamna Ganduje ya gode wa mambobin jam'iyyar APC da kuma dukkanin waɗanda suka jajirce wajen samun nasara. Hukumar da ke kula da kafafen watsa labarai a Najeriya NBC ta ci tarar gidan talabijin na Arise naira miliyan 2 bayan samun ta da laifin yaɗa kalaman da za su tunzura 'yan ƙasa. A cikin sanarwar da NBC ta fitar wadda ta samu sa hannun shugaban hukumar Balarabe Shehu Illela, ta ce an kama gidan talabijin ɗin da laifin bayan ya watsa wani magana da gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike ya yi a ranar 24 ga watan Fabrairu, inda yake suka ga magoya bayan jam'iyyar APC. NBC ta ce a cikin maganganun da Wike ya yi, ya ce shi ba ɗan jam'iyyar APC ba ne kuma ba zai shiga jam'iyyar ba, amma sun sanya ya amince da su a matsayin jajirtattu, don haka mulki ya koma kudu. Sanarwar da NBC ta fitar ta ƙara da cewa Arise ya kuma saka wata tattaunawa da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC a daidai lokacin da ake tsaka da kaɗa ƙuri'u a ranar zaɓe, wanda abu ne da ya saɓawa dokokin hukumar. Har ila yau ta ce gidan talabijin ɗin ya gayyato baƙi da dama waɗanda suka yi kalamai na tunzura 'yan ƙasa zuwa cikin rikici. NBC ta kuma ce a cikin laifukan da Arise ɗin ya yi akwai saka waƙar wani ɗan Najeriya mai suna Fela Kuti da ke magana kan batun maguɗin zaɓe da kuma cin hanci da rashawa, inda ta ce bai kamata gidan talabijin ɗin ya saka waƙar a lokacin da ake tsaka da zaɓe ba. A don haka NBC ta ce ta ci tarar gidan talabijin ɗin naira miliyan 2 saboda aikata waɗannan laifuka da suka saɓawa dokokin kafafen yaɗa labaru a ƙasar. Jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ta gode wa 'yan ƙasar saboda zaɓar ɗan takararsu Bola Ahmed Tinubu a zaɓen da aka gudanar a ranar Asabar. Tinubu da ake gani a matsayin gogaggen ɗan siyasa wanda kuma ke da shekaru 70 ya samu ƙuri'u kusan miliyan 9. Rabon da a yi fafatawa mai zafi a zaɓen Najeriya shine tun lokacin da ƙasar ta dawo a mulkin dimokuraɗiyya a 1999. Jam'iyyar ta ce ta gode wa 'yan Najeriya saboda zaɓar Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaban ƙasar Najeriya a cikin wani saƙo da ta wallafa a shafinta na Twitter.
Shugaban Jamhuriyar Nijar Mohamed Bazoum ya aike da saƙon taya murna ga zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC da ya lashe zaɓen shugaban ƙasar a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Wata wasiƙa da Bazoum ɗin ya aike wa Bola Ahmed Tinubu ta ruwaito cewa shugaban na Nijar ya bayyana gamsuwa da sahihancin zaɓen Najeriya, wanda ya ce jigo ne ga ɗorewar dimokuraɗiyya a nahiyar Afirka. Bazoum ya ci gaba da cewa al'ummar Nijar da yake wakilta sun miƙa saƙon fatan alkhairi ga maƙwabtansu na Najeriya tare da fatan tabbatuwar zaman lafiya da haɓaka tattalin arziki a ƙasar. A cewar shugaban na Nijar, abin alfahari ne yadda Najeriya ta girmama dimokuraɗiyya wajen bayar da cikakkiyar dama ga 'yan ƙasar wajen zaɓen abin da suke so. To duka-duka labarun kenan, a madadin waɗanda suka tallafa har labaran suka zo gare ku, ni Nura Muhammad ke cewa sai an jima.